Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu.
Salamu alaikum.
Ha, amma alaikum salam. A Aminu. Yanzu ake tafi ne?
Wallahi na yi.
Lafiya lau. A wani lafiya. Lafiya dai baka je gurin aikin ba?
Wallahi Alhaji, tashi ne jikina duka ba daɗi ne. Shi ne ce bara in zo in gaida.
Gaskiya ne.
Alhaji, na umma ko ta fita unguwa ne?
A tana ciki mana.
Ne kake tambaya ta ko turo ka aka yi ka tuhume ni?
Mai na yi ne.
Yaro yana ta ina wuni ina wuni, ki an mai mana. Sai ka ce ba ki kika haifai ba? Me haka ne? A Aminu, tashi ka je kawai, ba matsala. Ka gaida iyalin. Allah ya sauke. Ba a gaishe mana da su. A gaishe
Hajiya, sai an jima.
Ba ji mun gani an binne tsohuwa da ranta.
Allah ya sauke. Wannan abun da kike ba daidai bane. Wallahi baki kyauta. Ɗanki ne cikin ki, sai ka ce ɗan kishi yake ko ɗan kishi yake ne a wannan lokacin bakin zauna da lafiya ba.
Ka ta kakka'i da ɓata min rai.
Ni? Ni ki gize bi tsaba ido na ki ce mun wai ni kada in yi da bata miki ranki? Ni? Lalle abun naki ya girma. To bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba. Tun da haka kike son mu zaman, to mu zuba ni da ke.
Ka ji da ni dai ba ka yi da ni ba.
Lallai. Wuyanki ya isa yanka. Ki yi daidai. Ina zuwa.
Rayuwar Bilkisu.
Mai gida, bari in zuba ma shayi ka sha.
Rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu taho. Rayuwar Bilkisu matso. Rayuwar Bilkisu taho kaga. Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Gashi.
Rayuwar Bilkisu matso.
Mai gida, wai lafiya ka ƙalau?
Lafiya.
Tuntuni na so ka gaya min abin da yake damun ka.
Wallahi Zulaihat, ina cikin tashin hankali. Na yi haƙurin, na yi haƙurin, amma abu ya ƙi ƙarewa.
Tuntuni na so ka gaya min abin da ke damun ka. Wataƙila ko ina da shawarar da zan ba ka.
Zulaihat kenan. Gaskiya ba na son ki shiga cikin tashin hankali kamar yadda nake ciki yanzu.
Ai sai dai ka ƙara, mai gida, tunda kana cikin tashin hankali. Ni ma hankali na a tashe yake.
Kuma haka ne. To amma dai mu ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai kawo mafita.
Haka ne. To amma mai gida, ni da nake tare da kai, ya kamata a ce dalilin shigarka damuwar wannan. Idan na tashi yin addu'a, in san wata iri zan yi.
Zulaihat, ke dai ki addu'a. Hakan ma ya yi. Saboda ba na son ki ji faruwar wannan al'amarin. Ni kaina idan na tuna shi a cikin zuciyata ba na jin daɗi, barantana har in yi miki bayani abin da ke faruwa.
To shi kenan mai gida. Insha Allah zan taya ka da addu'a. Ya kamata a ce ka ɗan sha shayi.
Rayuwar Bilkisu taho.
Yauwa Bilki.
Rayuwar Bilkisu matso.
Kai, kai. Mai gida, ka daina ɗaga ƙafan nan.
Haba Bilki, ciwon ne ya mun yawa.
Ina gani dai kamar wannan aiki da aka yi kamar da sauƙi.
To Bilki, sauƙi a wurin Allah da yake.
Allah ya baka lafiya.
Amin Bilki. Amin Bilki.
Ka daina motsa ƙafa.
To. Aminu alaika salam.
A'a. Malam Bala.
Ma Tukur, barka da zuwa.
A ya nake ganin tsumma a nan?
Wallahi ka je gani ma Tukur.
Ikon Allah.
Malam Bala, ya nike ga ɗauri a jikin ƙafar taka? Ko wani ciwon ne aka sake samu bayan wancan?
Wallahi ma Tukur.
Wallahi wancan ne inda ake zaton ciwo ba a nan yake.
Ikon Allah.
Kullum yana wai wai ƙafata, muka kwana ba mu yi barci ba. Shi ne na shiga nan maƙwabtanmu na kirawo mai ɗori, ya zo ya ga ƙafar, tsagewar ƙashi ce. Malam Audu mai ɗori ya ce.
To yanzu bayan an ɗora shi babu wani abu
Ya ba da shafi.
Eh, ga abin shafin nan ma na gani. Ga abin shafin nan na gani. To da Allah wannan shafin a kula. A kula da mai shafin wannan. Malam Bala.
An Tukur.
Wannan shafin a kula da shi. Idan Allah ya taimaka sai ka ga ƙarshen wahala kenan.
Ai in Allah ya dama Tukur za a kula.
Eh.
Ni kaina da kake gani na nan. Zaman nan sati nawa ko in ce ma wata nawa. Ya ihe.
Gaskiya.
Ai dole a kula mata.
An zama. Gaskiya an zama. Ni ma na fito daga wurin kasuwa zuwa na kenan ma na ce bari dai in biyo ta gidan in zo in ga jikin naka.
To na gode mata.
Wallahi.
Allah bar zaman tare mata.
Amin amin.
Allah bar zaman tare. Daɗi ma Tukur.
Wallahi saboda kwana biyu Ce zan zo in duba kai.
Allah bar zaman tare.
To ga wannan.
To Allah saka da alkhairi. Allah saka da Allah bar zaman tare.
alkhairi. Ba ai ba komi wallahi. Ba komi wallahi. Amin amin.
Na gode ma Na gode ma.
Allah bar zaman tare. Gaida yan gida.
Bilki. Ɗauki wannan kuɗin ki adana. Dan sai yanzu ke ce mai gida. Eh, ka adana. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Eh. Na gode. Yawwa. Yanzu abin da za ki yanzu, tashi ki ɗauko mana faro-faro ɗin nan inda saura. In kuma babu sai ki ɗauko mana ruwa kawai ya isa. Yawwa.
Ya Allah, Allah ina roƙonka, Allah duk mai rusa farin cikin mijina, Allah ka rusa nashi. Ya Ubangiji Allah ina roƙonka, duk mai sa mijina damuwa, Allah ka mayar mai damuwarsa. Allah ina roƙonka, Allah duk mai sa farin ciki wanda ke gushe mana, Ubangiji Allah ka mayar mai kayan shi. Ya Ubangiji Allah ina roƙonka, ko mace ko namiji, Allah ka mayar mata da abinta. Allah ina roƙonka.
Munafuka! Annamimiya. Banda bokaye da malamai da kuke biya. A gurin sa har addu'a ma kike mini. Allah ɗora min alkaba'i. Na ji a kan kunne na munafukar Allah wa ta'ala. Banda kun gama da bokaye da malamai kun gama da shi sai yadda kuka yi da shi da ke da iyayenki har wani alkaba'i kike ja mini. Munafukar Allah wa ta'ala annamimiya algunguma. Sannu da zuwa ban na buƙatar sannu da zuwa ki ba ita ta kawo ni ba. Ruwa an gaya miki ni bakan giza ce. Ruwa gidana ban ruwa aka ce miki munafuka. Shi da man dan talaka in ya samu kuɗi ba abin da bai yi. Munafuka Allah ta'ala daga ki iyayenki munafukan banza munafukan wofi annamimai kun gama da shi. To ni wallahi na fi ƙarfin ku. Wallahi na fi ƙarfin ku dai ku tsaya kan Aminu ba dai ni ba. Munafukan banza munafukan wofi. Wani aka mata ruwa. Ruwa na zo sha munafuka.
Rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu.
Salamu alaikum.
Rayuwar Bilkisu da
Lafiya ƙalau wallahi Hajiya. Ya yake?
Rayuwar Bilkisu
Au haba. Ai mun tashi.
Rayuwar
Ayya. Wallahi mun tashi. Mun tashi daga nan wallahi mun koma can.
Rayuwar Bilkisu da
Taɓi.
Salamu alaikum.
Wallahi kuwa. Ayya kin sha wahala wallahi. Amin wa alaikum salam.
Ah, Rukai kina ciki?
Wallahi ina ciki Alhaji. San da zuwa.
Yawwa. Ya.
To shikenan. Alhaji ne ya shigo.
Da ake wa Rukayya?
Wala ni da ƙawata Hajiya Saratu.
Okay, Hajiya Saratu, Hajiya Saratu.
Hajiya Saratu ƙawata.
Okay, wani abu ya taki? Sa.
Ita ce ta je can sabon tsohon gidan mu kai. Take tambaya ta wai ta je bana nan.
Amma dai baki faɗi musu komai game da tashin mu da muka yi ko?
To saboda ba za a ga mutane da muka dawo su zo su mana alasan ya alheri.
Haba, a Rukayya, ke da kin riga kin sani sanin kanki ne wannan dalilin shi yasa muka taso muka zo. Ba ki gani a kullun gidana. Wane je ce kaza, wane je ce kaza, wane je mutane akan su san kare ne.
To Alhaji, laifi ne dan ka taimaka wa mutane?
Yi ma Allah ki ma annabi kace ki sanar da kowa ga inda muka dawo. Saboda ke kanki ganin kanki ne Rukayya. Wannan wurin a takure niki.
To Alhaji, laifi ne dan ka taimaka wa mutane?
Waji zaki mun?
A'a, ba wa'azi zan ma.
Ki duba ki gani fa yadda mutane suke takura mana. Ni kaina ba sakewa, ke ba ki sakewa. To yanzu da muka dawo wannan gidan ke kanki ba gashi nan ba ki ga da ke koma ba. Gashi ne haske yake. Eh?
Wallahi wannan gidan ya fi kyau gaskiya.
Haka nake so ne.
Da ya yi mana wallahi.
Masha Allah, to kin ga wannan wurin gaskiya shine za mu ɗan tsaya mu ɗan more ni da ke mu ɗan irin wannan abun.
Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu taho.
Subhanallah, Bilal, me ke faruwa? Bilal, ina tambaye ki, ya kamata a ce kin gama abin da yake damu ki. Bilal fa.
Yanzu da Hajiya ta shigo gidan nan ta same ni ina addu'a akan abin da yake damun ka. Ta same ni ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Zaki uwa ta uba. Dan Allah dan Annabi. Alfarma ɗaya nake roƙa a gare ka. Ka sanar da ni abin da na yi.
Bilal, da Allah ki haƙuri, yanzu bari in tashi in je gida in samu Hajiya in ji me yake faruwa.
Dan Allah dan Annabi mai gida. Ba sai ka je ka same ta ba. Ni dai alfarmar da nake nema a gare ka, ka yi haƙuri ka gaya min abin da na mata da har ta zo gida take ci min mutunci ni da iyayena, dan Allah.
Bilal, mu ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai kawo mafita.
To Ubangiji Allah ya
Yawwa, alhamdulillah. Zulaihat, wata ku yasa nake ƙaunar ki a kullum, nake jin son ki yana ƙara shiga zuciyata wallahi.
Allah ne gida.
Wallahi Zulaihat.
Allah mana maganin abu.
Amin Zulaihat.
Ai Bulki, jiki ya sauƙi. A alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai na ji daɗi.
Ai ni ai da na fita na kewaya garin. Wallahi na gana zama ba.
Gida an kwana biyu.
Haba, kwana nawa ko wata nawa?
Kan magana.
Kai, ai alhamdulillah, lafiya ma wani abu ce.
Wai ni mai gida, ya magana ku da Alhaji Gambo?
Alhaji Gambo harka yana nan lafiya lau. Ya aka yi ne?
Gani ne tun da ka kwanta bai zo ya duba ka.
A'a, tukuna tukun wannan. Alhaji Gambo ko bai zo ba, kin san fa zan taka in je. Wannan alƙawari ne tsakanin da zahiri. Wannan ne yake faɗi irin wannan. Bilki, kin mance irin alherin da Alhaji Gambo ya mana? Eh? Haba Bilki, kake zama butul mana.
Ni ne bai zo ya neme ka ba, kai sai ka je.
Haba haba, ai Alhaji ko bai nema na sai na je wurin. Dole ma in je magana in Allah yadda.
Allah sa ba fushi ba ne.
A'a, ai babu fushi tsakanin da Alhaji. Ai sai alheri. Kada ki manta fa, ki ga irin abin alherin da ya riƙa mana nan. Eh? In na fita ya zo in dawo in ce je ki je a ba da gwangwani na garin kwaki a haɗa da tafasa a ci. Rabin buhun shinkafa fa aka ba mu, ko ki mance? Akwai abin da Alhaji zai yi wanda zai bata miki rai dan Alhaji bai zo nan ba.
Allah barka tare.
Amma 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 nagode. Nagode, nagode. Nagode. Ai alhamdulillah. Ai ni da Alhaji Gambo ai mutuka raba. Sha Allah. Sha Allah. In Allah ya yarda. Yanzu akwai sauran wani dan abu da aka rage wanda za dan abin nan kin san na zagaya cikin nan abu. Akwai?
Ba za a rasa.
Yawwa, yawwa, ki ta hai je ki in akwai saura ki ɗauko mini.
Rayuwar Bilkisu.
Ah, Hajiya.
Hajiya.
Na'am.
Ni har na fito, ke me kike yi ne wai?
A'a. Kai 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 kai. Ka ji Alhaji, ka ga yadda kai kyau.
Ya ba zan yi kyau ba.
Kamar yau ne ɗaurin aure.
A da Allah ki
Kwalisa na.
Sai wani fasa kai ki fasa mun kai kike yi, na makara ne da Allah ya so nake in maza in tafi.
Tafiya za ka yi?
Insha Allah tafiya zan, a'a. Ina gilas ina yake? Da komai da Allah kada in makara. Ina zan je in sallami sa awwalu. Suna ta office. In sauri mana.
Ya sa kake ina tuntuɓe.
A to kuma menene abu ne yawwa. To mu za mu
Bilkisu matso kaga.
Za mu wuce.
Daman ina da sako.
To ke sako bai karewa, kullun sako ke dan Allah da Annabi.
Kana da matsala in na yi magana.
To faɗi saƙon, sauri nike yi saboda mazan so nike ana jira na.
Nike dan Allah ka bar ni in je gidan ƙawata.
Yanzu kin ga dai jira na ake yi. Mutum gare ma a office. Ki bari in na dama yi magana kawai. Kar ki damu.
Dan Allah ya kiyaye. A da lafiya. Allah ya
Taho. Rayuwar Bilkisu matso.
La haula wala quwwata. Ni zan gani haka mai
Kirji? Ai ba lafiya. Wallahi ba lafiya. Kin san abin da ke faruwa? Na je sayan ashana. Shagon da na je sai na ga Hajiya. Mata Alhaji Gambo harka ta fito. Ta yau sayayya.
Haba malam, dan ka ga matar Alhaji Gambo harka sai ka shigo gida ko sallama babu.
Sai ki tsaya an ƙarasa miki inda zan ce ki. Na ce Hajiya, gobe nake cewa zan zo in kawo muku ziyara a gaisa. Ta ce ko kusa kada ka kuskura, Alhaji yana nan yana neman ka da jami'an tsaro. Kin ji abin da ya kawo a fusace.
Da Alhaji Gambo
Bilkisu da daɗi.
Kwarai kuwa.
Rayuwar Bilkisu taho.
Sallama ma nake. Sallama nake. Salamu alaikum wa Allah. Ki rufa mu asiri.
Amin alaikum salam.
Yanzu Kandalo, wannan hanyar da kika ɗauka ko hanya mai ɓullewa ce, kwara ki ƙoƙari ki canza tunaninki.
Wai ni haba baba dan Allah, haba dan Allah, mi na yi haba.
Ke mahaifin na ke gaya wannan magana.
To amma inna mi na yi fa haba da Allah gaskiya.
Duniya ce ta iya tafiya.
Haba da Allah, haba inna kina ji fa abin da yake
Haba ma, wai me yasa kake irin wannan? Baka ganin karamar yarinya sai ka dinga gaya mata wannan maganganun.
Waccan duniya ce ta iya ta riga da wando.
A'a malam, a'a malam, ni fa ba zai yi ba ina ji ina gani ka dinga waɗiya ta baki.
Rufe min baki. Wato ke yake ɗaure musu gindi kenan. Su yi ta abin da suke so a cikin gidan nan.
Ke hace zo nan. Haba malam, haba malam. Wai me yasa baka gani karamar yarinya ce? Me yasa irin wannan maganganun suke fitowa a bakin ka? Wa alaikum salam.
Oyoyo ga yaya Molo. Yaya sanda zuwa.
Ni kanwata.
Yaya.
Inna. Ni inna.
Yaya. Tsaraban me ka kawo min?
To, wata irin tsaraba sai ka ce ke kika aike shi.
To ke ma dai inda ya fa saba kawo min tsaraban nan yanzu bai kawo ba ba sai in tambaya ba.
Yo wannan ne zai kawo in bar da hirme da lalaci.
A'a malam, ni fa ba zai yi ba ina ji ina kallo ka dinga wa ƴaƴana baki.
Inna, rabu da shi inna. Babanmu ne. Babu yanda zai da mu. Shi ya haife mu. Daidai ruwa daidai tsaki abin da ya daidai ne. Ko abin Kandilo?
Kwarai kuwa yaya, zo ka ji ma wani abu yaya. Za mu haɗe a wajen nan ina fitowa na gaya maka.
Yau haɗu.
Eh mana sosai.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu fa.
Malam Gambo.
Ya sannu. Ya ko ya fita ne mai gida?
Mai gida yanzu ko ya fita kun yi saɓani.
In ya zo a gaya mishi na zo. Daman na biyo ne daman dan mu gaisa da shi.
To za a gaya mai in Allah ya
Yawwa. In ya zo a gaya mishi.
Ka gaida gida.
Gida ya ji.
Ka gaida gida.
Ka fito matsoraci. Daman abokinka ne ya zo.
To ai haka ce abokina ne zo. Ai ban gane ba, kin san wanda ya zo a zagane. Ai aka ce wanda maciji ya ciza ko ta kike taka ya yi tsalle. Ka ai biya an ce mutum a gidan ya sarki ne. Kai ni na zama bawan sarki akan haka. Alquran. Wallahi. Yanzu ba wani ɗan labari. Babu komi. Haka kawai ki da. Ai haka nake so, amma abin da nake so da ke. In kika ji an yi sallama, ki riƙa fita ki je ki leko ki ga wane ne. In kika je ki leko, sai ki zo ki sanar da ni dan ka a samu matsala. Malam wani na nan, kar ki gauga cewa ni ina nan. Ba magana tsoro, tsoro kuma wajibi ne. Yawwa. Haba, dan da na samu na miƙe din wannan, aka ce an garkama Malam Bala mai wanki. Wane ne wanda zai amso ni? Wanda zai amso ni din da yake nema na da ma'aikata. Kin ga ku ayyaya. Ban baki ba ma a shanar da ji sallama a hai aboki na ne. Ga shanar nan. Eh. Eh.
Ke dai wallahi baki jin magana, wallahi baki da aikin yi. Wannan ƙazamin yaron talaka, matsiyaci, fakiri, gaskiya ban ji daɗin abu. Wallahi ba ki kyauta ba. Yaron da bai da ko
Sai ba. Me ne haka? Ke da kin riga kin san ka'ida ta da doka ta? Saura minti 10 in shigo class, dole ne ya zama duk ɗalibai suna cikin class.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mallaki na farin ciki na kuma hasken idanuwa na.
Ke ma haka, amincin Allah da na mala'ikun rahama ya tabbata a gare ki, ya ke amarya ta.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura.
Ke, ba na hana ki tsawa da wannan yaron ba. Ko ki irin mata ce mutum. Ko wannan yaron ta ne mutum ta
Kin ga ki san inda kanki ke, ki san inda dare ya miki, wallahi ya kamata ko bacci kike yi ki farka. Ya kamata ki san ciwon jikin ki sai ba. Ke ba ki da aiki komai Mansur, komai Mansur.
Wato in ba dan wannan mata ba ki dawo ba. Shi ma doki ko? Wake yaushe ne ba za ki rabu da wannan ƙwallon yaron ba? Yaron banza ne sai ya zuwa mana.
Wato in za ka lura soyayya yanzu ta matsala gare ta.
Dari ban fifita shi sama da kai ba, amma ai kai mahaifina.
Kin san da wannan me yasa amma kai maki? Ba ki tsaki saurare. Ya ci mana hana ki amma kullum hita yake. Ki goshi. Ba karan banza za ka yaro kin tsakin goshi. Tashi ki mun ban sa. Tafi. Sai je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan yasa ina so mu haɗa kai anjima a kanta.
Na zo nan ne ba don komai ba, domin na faɗa miki cewa na amince da buƙatar.
Ma damar in buƙata ta bata biya ba a yau, saboda zan ɗan yi tafiya. Idan har dawo zan haddasa ma bala'i da masifar da har abada ba za ka taɓa tunanin.
Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso,